بالله من الشيطان الرجيم.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a duhun jahiliyyar da al'umma take ciki a daidai wannan lokaci. Haihuwar ya mace ma an ɗauke shi abin kyama, abin takaici, abin kunya. Wa idza bushira ahaduhum bil unsa dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab ala sa'a ma yahkumun. Allah madaukakin sarki yake ba mu labari a daidai wannan gabar da aka aiko annabi Muhammad. Sun kasance ma an ce wa mutum gashi an haifa maka ya mace, gabaki ɗaya sai ya rasa ina zai sa kanshi saboda damuwa. Wannan abin da aka bashi ya riƙe shi cikin kunya da kaskanci, ko kuma kawai ya je ya turmuza ta a cikin ƙasa ya huta. Yaya zai yana in ya hango mutane yana sake hanya saboda yana ganin shi an bashi abin kunya. Addini sai ya zo ya haramta wannan, ya baki yanci a matsayin ɗan adam da kike da hakki na kirayu, kike da hakki na cewa an haife ki ai farin ciki da samuwarki, a riƙe ki, a alkinta ki. Kin kasance da a matsayin mace in kina cikin gida, a gidan da kike aure aka ce yau mai gida ya mutu, to ke ma ba magana ake ta a baki gado ba, amma sanya ki a cikin kayan gadon ne. Ƴaƴan mai gida za su ci gadon ki. Ba ki da yanci, ba ki da ya zaki yi, in kin fara a hannun dan wance, in kin fara a hannun dan wance, haka zaki ta rayuwa cikin kaskanci. Sai addini ya zo duk ya kore wannan abun, ya sanya ma wannan ɗabi'a da suke a cikinta a matsayin munanan laifuka da Allah Maɗaukakin sarki zai yi hisabi a kan shi ranar gobe kiyama. Bayan nan kuma sai aka sanya wanda ya kula da ki, ya tarbiyyance ki, ya ɗora ki akan tafarki madaidaici, cewa zai samu sakamako a gurin Allah Maɗaukakin sarki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man ibtuliya min hadhihi albanati bi shay'in kunna lahu sitran minan nar. Wanda da Allah Maɗaukakin sarki ya azurta shi da 'ya'ya mata, sannan ya kyautata tarbiyyarsu, ya kula da su, to ya zamanto mishi kariya daga azabar wuta ranar gobe kiyama. Da Allah akwai matsayin da ya kai wannan? Ashe duk uwa 'ya'ya mata ta yi farin ciki, ta yi minna, domin akwai hadisai da suka zo mabambanta daban-daban. Wani annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce 'ya'ya biyu, wani ya ce 'ya'ya mata uku. She ke kin samu hanyar aljanna, Allah ya baki 'ya'ya mata biyu ko uku, kin zage dantse su ma ki nemi aljannaki ta hanyar su. Addinin musulunci ya karrama mace a matsayinta na uwar marayu wadda aka mutu aka batta da 'ya'ya. Kar mu ɗauka dan mun ga iyayen marayu sun rasa wanda za su jibinci lamarin su, an ki kula da su, an ki kaza, wannan koyarwar addini ce a halin wasu daga cikin musulmai, amma ba koyarwar addini ba. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce as-sa'i 'ala al-armalati wal miskin kal mujahidi fi sabilillah aw al-qa'im al-layl as-sa'im an-nahar. Duk wanda yake kai kawo gurin ya jibinci lamarin wadda take uwar marayu, an mutu an batta da 'ya'ya, yake taimaka mata, yake tallafa mata, to kwatankwacin ladansa na wanda yayi jihadi ne domin ɗaukaka kalmar Allah, ko kuma wanda yake azumtar yini kuma ya sallaci dare. Ku duba waɗannan ibadu guda biyu masu girma da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kwatanta matsayi da darajar wanda ya kula da uwar marayu ya jibinci lamarinta. Addinin musulunci a matsayin ki ma na mace wadda take Allah Maɗaukakin sarki ta iya yiwa bai azurta ta da 'ya'ya ba, sai aka sanya 'ya'yan ƴan uwanki mata su ma su riƙe ki a matsayin uwa, domin manzo Allah ya ce alkhalatu bi manzilatil um, inna tana a makwafin uwa ne. Ashe dan baki haihu ba, addini bai yadda a wulaƙanta ki, a tuzurta ki. Da za a kyautata wa uwa, a girmama ta, a ga darajar ta, a tsaya kan bukatunta, haka addini ya umarni da cewa ke ma a tsaya akan al'amuranki, a ɗauka, a girmama sha'aninki, kuma a tsaya akan bukatunki. Manzo Allah ya zamanto babban misali na girmama mace, macen da har a lokacinsa ba cikakkiyar ya ba, bayi. Manzo Allah ya mutunta su. Wata rana manzo Allah yana tsaye, hadisi da Anas bin Malik radiyallahu anhu ya faɗa, ya ce mace za ta zo daga cikin bayin mata a cikin ahalin Madina, lita'khudha bi yadi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fatantaliqa bihi haythu sha'at. Za ta zo da buƙatar ta ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta malamai suka ce lita'khudha bi yadihi ba ana nufin za ta kama hannunsa ba, sai dai kai ka ce yanda manzo Allah zai bi bayan ta je ya biya mata wannan buƙata da ta zo da ita. Wata damuwa ce take ciki, wani abu ne take so a gani a gaya mata ya za ta yi, wani taimako da tallafi take nema, manzo Allah zai bi ta ya je mata wannan saboda mace ce. Ama baiwa ba faɗa ba, ta iya yiwa mu yanzu ba za mu gane zurfin wannan abu saboda mu da lokacin da ake da bayi da ‘ya'ya ba, amma abin a bambance yake tsakanin bawa da ‘ya. To idan mace a matsayinta na baiwa annabi ya mata haka, to ina kuma ga ‘ya? Shi yasa wannan da duk wanda ya fahimci irin waɗannan abubuwan sai ya ji cewa addinin musulunci ya mai babban ni'ima.
Mace duk a waɗannan matakan ba a yadda a ƙyale ta ba. Kai, mace ma a cikin society ga baki ɗaya addini bai yadda a tozarta ta ba, ko da kuwa a wannan gurin wannan mazan da suke tare a wannan wurin, suke cikin wannan kewayen da take a daidai wannan lokacin, ba su da hakki, ba hakkinta a kansu na cewa makusanciyarsu ce, alaƙa ta jini, na su kula da ita. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta kashe mata a gurin yaƙi. Ma'ana ko da ba musulmai ba ma, matan ababan a girmama su ne, a mutunta su. An taho ana tafi a cikin ayari, Anjasha, sahabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da yake jan ayarin a menene dabbobi da suke ɗauke da mata, sai yake sauri yana tafa cikin hanzari. Manzo Allah ya ce: "Ruwaidaka ya Anjasha, rifqan bil qawarir." Tafi a hankali ya Anjasha, bi sannu sannu da kayan karau ɗin nan. Ashe mace aban lallabawa ce. Wannan fa Anjasha, matan da suke kan dabbobin nan, ba matar shi maybe, ba yar shi, ba kaza ma ka ce a bi ta a sannu. Da haka mace a society din musulmi ga baki ɗaya mahal ce ta cewa a girmama ta, a mutunta ta, a darajta ta. Ke a matsayinki na mace musulma, ana so ki samu wayewa da wannan gatan da addini ya miki, kuma ki ji izza da shi, domin ba wani addini, ba wani yare, ba wata doka, ba wasu mutane da suka haɗu suka fitar da wasu tsare-tsare da ya ba wa mace irin wannan gatar da mutuntawa da addinin musulunci ya mata. Wannan ɓangare na biyu kenan da ya kamata a ce lallai mace musulma ta
Muna godiya da kallon tashar mu mai albarka ta Hasken Sunna. Don Allah ku mana subscribe, share, comment da like. Mun gode.